Qaisu ibn Sa'ad ibn Ubada, Allah ya kara musu yadda, yana daga cikin mutanen da suka fi kowa kyauta da kyautatawa. Yana cikin kyautatawansa, a cikin kyautatawansa shine in kuka zo kuna da matsalar bashi, zai ce nawa kake buƙata? Miliyan 2, to ku rubuta don Allah ku sa aka a bashi bashi. Wannan ma yazo ina bukatan kaza, a bashi bashi. Wannan fa an taimaka masa da kaza. Wata ran kawai sai kama, sai rashin lafiya mummuna ya kama shi. Shiwa Qais ibn Sa'ad ibn Ubada, wallahi sai mutane da yawa suka daina zuwa gaishe shi. Ba kuma da yawa ba, akwai ƴan uwansa na jini wajen mutum biyar ko shida, sai ya ga ba su zo sun gaishe shi ba. Sai ya tambaya, yake cewa ni ya ban ga wane da wane da wane in kwanta rashin lafiya ba su zo sun gaishe ni ba? Sai aka ce masa abin da yasa ba su zo gaishe ka ba, wallahi suna jin kunyan bashinka da suka karɓa ba su zo sun biya ba. Allah ka raba mu da bashi. Ya Allah, duk masu bashi Allah ka yaye musu, Allah ka ba su hanyar biya. Ya Allah, wanda suke da yalwa ka sa jarrabawa wasu yasa su karɓi bashin su, Allah ka ba su iko sa jarrabawa wasu yasa su karɓi bashin su, Allah ka ba su ikon yafe musu. Qais ibn Sa'ad ibn Ubada ya ce yanzu dan bashin da ake bi na ne har suka kasa zuwa su zo su gaishe ni. Aka ce masa eh. Sai ya ce aje a yi shela, duk wanda yake bi bashi. Ya ce yanzu wannan dukiyar ta za ta raba ni da jama'a ta, ina masu kuɗi, yanzu wannan dukiyar za ta raba ni da ƴan uwana. Ya ce aje a sanar, duk wanda yake bi bashi a ce masa ya yafe masa, yana son ganinsa, a ce ya yafe masa. Aka je masallaci ana faɗa cewa Qaisu ibn Sa'ad ibn Ubada ya yafe wa kowa bashi. Aka ce wallahi daga lokacin aka riƙa cincirundo za a zo a gaishe shi. Ashe waɗanda suka kasa gaishe shi saboda bashi da kunya, ashe kusan rabin garin ne. Aka ce ba a fita ba sai da aka kakkarya ƙofar gidansa saboda turan ne za a gaishe shi. Ku duba ɗabi'a ta musulunci. Kana da iko ba za ka takura ba, amma ka sa mutane sun zama sirkenka saboda bashinka da ke hannunsu. Wani fa biliyoniya ne, wani miliyoniya ne, wani in zai raba dukiyansa 10, kashi ɗaya ishe shi har Allah ɗauransa. Kuma abin da ke hannun mutane bai fi 1 bisa 100 ba ne, amma yana nan yana jira ya sun biya shi.